Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa ya ce zinari ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun.
Al'amin. Al'amin. Me yasa kake ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka? To ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu.
Bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba? Ni wace irin mace ce da ba za ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba?
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah kar ki juya baya. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya. Ƙaunar ki nake fari zan zahirin so nake miki. Daure ni ma ki so na kare da ke bar ni, kin ji masoyiya.
Ƙaunar ka nake a raina, babu ranar da zan bari. Daure ni ma ka so ni kar da ka bar ni, ka ji masoyina.
Eh, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Hannu da ke kama, dan Allah kar ki juya baya. Koko na san ki gashi hannu na na riƙe masoyiya. Karki ce za ki bar ni, komai tsanani duk wuya.
Karkamin soyayyar da ke karya duk garkuwar jiki, wadda ke da
Masoyiyata, hasken idaniyata, kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa.
Bani an baka, sarrafa bakinka, kalamanka sun sani na daɗa ƙaunarka. Ka iya soyayya, lamarinka daban mamaki.
A gare ki da da'a, hasken idaniya, masoyiya. Hasken idaniya. Allah kar ki juya baya.
Yau, dokta, ni ce, ya mace ba lafiya, ga ta nan, kai sauri dan Allah. Ina da Siyama, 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 Siyama.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake ke tausaya.
Ku biyo ni ofis.
Daure ke tausaya. San ke bashi da magani. Zuciyata tana ta ke ce sanadi.
To, Alhaji, wannan abin nasu al'amarin ya girmama fiye da tunanin kowa.
So sirrin zuciya
Kuma suna buƙatar junansu, sannan suna buƙatar farin cikin kansu. Kuma su ne dai farin cikin kansu, su ne maganin damuwar kansu. To ni a iya shawara ta da tunanina, tunda Allah ya sa dukansu zuri'arku ne, to abin da ya fi shine ku koma ku zauna da su a gida, ku tattauna da su, ku yi shawara mai kyau inda yiwuwa ku aura musu junansu.
Ba damuwa, doctor, in Allah da hakan za a yi.
So sirrin zuciya.
Wannan shi kaɗai ne maganin damuwarsu.
Na rasa ya zan bayyana.
Kun ji dai yadda wannan al'amari ya kasance kenan. Haka Allah ya tsara shi, babu wani wanda ke da ikon canja shi. Wannan shine dalilin da yasa na ce ya kamata mu zauna gaba ɗayan mu mu yi shawara akan yadda za a ɓullo al'amarin nan, saboda yaran nan suna cikin damuwa, suna buƙatar agaji a rayuwarsu.
Wannan haka yake, banda ma abin yaro me na ɓoye abin da yake ran shi. Yanzu ga sirrin zuciya nan ya fito fili. Zurfin ciki mugun ciwo ne, domin yana haifar da matsala.
Allah akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari.
Na tausaya ƙwarai da gaske. Na daɗe ban yi karo da labari da ya taɓan zuciya ba irin wannan. A Sani ɗana ne, kuma yana bin umarni na yadda ya kamata ƙwarai da gaske. Ya yi kuma ƙoƙarin ya auri Siyama, to amma da yake ka san shi Ubangiji yana yin abin da ba mutum ne yake yi ba. Saboda haka labari ya sha bamban, abin bai faru ba. Ƙaddara ta riga fata.
Na haƙura da Siyama.
Na rasa ya zan bayyana.
Ba haka za a yi ba.
Kanta sai faman shan wuya.
Ba haka za a yi ba.
Tausaya, daure ke tausaya, san ke bashi da magani.
Ba zai yiwu na raba ka da Siyama ba, Sani.
Zuciyata tana ta bugu.
Ba zai yiwu na cusa baƙin ciki a cikin zuciyarka ba. Siyama ta kace. Na ban ma ita.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta.
Za ka iya kwashe tsawon shekaru kana soyayya da yarinya, amma cikin wasu awanni wani zai zo ya aure ta. Soyayya da ni da ita ne kawai kaddara, amma kai ne kaddara aurenta.
San ke bashi da magani, zuciyata tana.
Kada ka juya wa soyayya baya, domin a zuciyar Siyama kana da matuƙar kima.
Na gode, abokina. Kai min kyauta mafi girma a rayuwata. Ko yanzu na faɗi na mutu, burina ya cika. Na sauke nauyin da yake damuna a zuciyata. Wacce nake yi domin ta, ta san abin da nake. Sai dai ba zai yiwu ba.
Don Allah ka aure ta, domin hakan zai samar da farin ciki a cikin zuciyarka. Na amince maka ka aure ta.
Ina da dalilin da na bashi a zuciyata da yake a matsayin sirrin zuciyata. Anti, sirrin da na ce miki lokaci yayi zan gaya muku. Wannan shine lokacin da zan sanar da ku. Zan bayyana muku abin da yake cikin zuciyata domin ku yi min adalci. Kada ku kalle ni a matsayin wanda yi wa soyayya butulci. Ina fama da ciwon kansa ne. Na bar wa kaina ne, babu wanda ya sani. Daga ni sai Dr. Nasir.
Alamin.
Ina jin ka, Dakta.
Kana da wata cuta a jikinka.
Wace iri ce, Dakta?
Kana da ƙaramar cutar kansa wacce ita ce take rikida ta zama chronic, daga ƙarshe kuma ta kai mutum ga mutuwa.
What?
Yes, of course. Amma kai taka jaririya ce, bata riga ta girma ba. Idan har za ka bi ƙa'ida ka dinga shan magungunan nan na tsawon shekara 2, to za ka iya warkewa ba tare da wani ya san ka taɓa yin ta ba ma, ko wani ya san ka yi ciwon.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alamin, kar ka damu. Taka har yanzu jaririya ce, bata riga ta girma ba. Kuma abin da nake so ka sani shine ba wai cutar kansa ke kashe mutum ba. Yawan jimanta mai da ake da kuma fargabarta da sata are shi yake kashe mutum. Saboda haka daure ka bi ka'ida ta shan maganin da na gaya ma tsawon shekara 2, in Allah da za ka rabu da ita. Za ka iya warkewa.
Wannan shine dalilin da yasa ta ɓoye kowa sirri na. Anti, wannan shine sirri na biyu. Ana ce miki dan lokaci yayi zan sanar da ke. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ki bayyana miki soyayyata. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ki bayyana miki soyayyata. Saboda a lokacin likita ya bani tabbacin idan na yi shekara 2 ina shan wannan magani zan warke. Da shekara 2 ta cika, ranar da na koma gurinsa ya yi daidai da ranar da anti ta sanar da ku an sa ranar ɗaurin auren ku. Saboda ba na so na aure ki kuma na cuce ki na mutu na baki kina ƙaramar yarinya. Shi yasa na jinkirta gaya miki har zuwa lokacin da na koma gurinsa.
Na je ne yake sanar da ni cewa
Alamin, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma. A iya binciken da ne, gaba ɗaya cutar nan, maganin da ka sha tsawon shekara 2 bai amfane ka ba ko kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas ciwon ka ya tsananta, a koda yaushe hawa yake, ba raguwa yake ba.
Dakta, me kake so ka ce mu? Kai ne muka ce idan ni amfani da maganin nan na shekara 2 zan samu sauƙi.
To alamin, iya abin da zan iya ma kenan, ban da abin da zan yi wanda ya wuce haka. Ita cuta daga gani Allah ne ke ɗora mutum ita, kuma idan ya ɗora ma ba wanda ya isa ya cire ma ita in ba shi ba. To ba ni da wani abin da zan iya ma wanda ya wuce haka. Sannan kuma a iya tunanina, dokokin da na baka na ciye-ciye da abubuwan da za ka rinka amfani da su, da alamun baka wani ka'ida. Akwai abubuwan da na gaya ma dole sai ka nisance su, ka daina amfani da su, ka daina cin su. Na faɗa ma cewa duk abin da yake da protein sosai a jikinsa sai ka daina cinsa. Za ka daina cin abin da yake da gishiri ko siga a jikinsa.
So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Sani, ina roƙonka don Allah, don Annabi, ka riƙe Siyama amana, ka tabbatar ka cika mata burinta, duk abin da take so a rayuwa ki tabbatar ka cika mata shi. Wannan shine roƙon da alfarmar da nake nema a gurinka. Sannan ko bayan raina, ina roƙon kada ku manta da ni. Sannan kada ku yarda ku ajiye tarihin soyayya, saboda tarihin soyayya abu ne mara kyau. Kada ku taɓa yadda, ku tabbatar kun rayu domin junanku, ku tabbatar kun rayu domin junanku. Ina roƙonku kada ku kashe soyayyarku, ku yi ƙoƙarin ku raya ta. Sannan daga ƙarshe, sannan akwai wata alfarma da nake nema a gurin ku gabaki ɗaya. Likita ya sanar da ni cewa ba zan wuce sati 2 ba. Ina roƙonku da a sa bikin na a yi shi a cikin wannan lokacin. Ina son a yi bikin nan kafin na mutu.
So sirrin zuciya.
Sannan ina roƙonku a gurin bikin na so ba ni da waya da yi haka a gurin.
Hakan za a yi, Allah ya yarda. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Aure na so da ƙauna ne, mi murna bikin masoya ne, kuma wannan auren na ƙauna ne. Rabi'at Momi Uwaisu ne ango, Amatu Uwaisu ango mijin amarya. Dole murna ta wani ma na nuna, Rabi'a amarya ki zo ki yo murna. Uwaisu kai mata ka taso ka nuna, bikin dangi ne bikin masoya ne. Sani martaba dole in kiɗina na auren sunna amarya.
Lokaci ya yi aure na so
Da juna. Mami Uwaisu suna na ko ba shi buya. Dangi maza da mata sun zo ta ya murnar amarya. Taron ga kunga yayi taro, mami amarya ce. A mata Uwaisu kayo dacen amarya. Mikin hali da tarbiyya kun dace da juna. Mai ilimi na addini sannan ga biyayya. Amarya momi kin yi dacen ango. Na tabbata gare ki zai zama jigo. Sannan ya zamo. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na saya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya. Ke tausaya. Daure ke tausaya. San ke bashi da magani.
Me kake so?
Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya.
Al'amin. Sani. Ya yi bacci. Likita, ya yi bacci. Ya yi bacci. Likita, ya yi bacci.
Ɗan dawo ta nan gefe.
Bacci.
Dawo nan gefe.
Ya yi bacci. Me kake yi, likita? Me kake yi?
To Alhaji, sai dai a yi haƙuri fa. Dukkan mai rai dole sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, sai wannan Allah ya karɓi
So sirrin zuciya.
Me kake yi nufi?
So sirrin zuciya. So sirrin zuciya.
Kar ka tafi ka bar ni. Wallahi ina son shi.
So sirrin zuciya.
Wallahi ina son shi. Ana likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa ya zan bayyana.
Alamin, ka tashi. Wallahi baba. Wallahi ba mutuwa ya ba, wallahi.
Kullum kan ki sai faman shan wuya nake. So sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi ya tsuro kuma ya yi huda.
Sirrin zuciya.
Don Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.